Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ka duba ku gani fa, da sunan wai ibada kenan fa. Ka duba abin da 'yan maulidi suke yi, wai wannan ma ibada ce. Wai shin ina malaman da suke ɗaurewa wannan abin gindi? Shin ba za su ji tsoron Allah ba ne su fito su yi wa'azi? Ko da ba za a daina wannan abin da ake yi ba, ko da ba za a daina maulidin baki ɗaya ba, to a daina shigo da wannan abubuwan da ake yi da sunan ibada mana. Wannan ai ko da sunan iskanci ne, to ya kai a ce wannan iskanci ne mai girma, ballantana a ce ana jingina shi da sunan ibada, da sunan san manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata su ji tsoron Allah. Su suke ɗaurewa maulidi gindi, sannan kuma sun ƙi su fito su yi wa mutane jawabi akan abin da ya dace su yi a cikin maulidin. Su ma sun san ba ibada ba ne, domin da ibada ne sun san yana da shika-shikai da rukunai da mustahabai da sunnoninsa. Duk da dai su ma suna da hujjojin su ɗaurewa maulidin gindi, to amma ya kamata a ce suna wa'azi da nasiha cewa abubuwan da ake yi a ciki irin wa'annan, a ce sun ja kunne akan mabiyansu domin su daina. Domin san manzo ba wasa ba ne, san manzo ibada ne, ibada ce mai zaman kanta. To ya kamata a ce ba za a haɗa ta da iskanci ba, ba za a haɗa ta da wulaƙanci da cin mutuncin addini sannan da sunan musamman manzo ba. Ya kamata malamai ku fito da kuke ɗaurewa maulidi gindi, ku fito ku yi wa mabiyanku tambihi cewa ga fa yanda ya dace a so manzo. Domin wannan hakki ne a gare ku, ku ne kuke ba da dama a yi. To ya kamata a ce kun ja kunne a gare su domin su guji shigo da wasu abubuwan da za su jingina fasikanci da wulaƙanci a cikin addini, tunda har kun mai da abin ya zama addini. Wassalamu alaikum, daga naku Suda mai bakin magana na Rediyo KM.